سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan ka yan uwa ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An gaji sun bar baban su nake son faɗa da Dole ai haƙuri, yan agaji da suka shigo da babura su shigo shi cikin masallaci domin tsaro, waje suka bar baburan su zai ɗaukewa. Yan agaji aka ce, yan agaji da suka bar baburan su a waje, na waje ya kamata duba. Don haka duk kowa da kowa ma su shigo. Shikenan a shigo ciki da mai mashin da wanda yake da farin kaya da kowa shigo ciki. Ina fata an gano wannan magana, su shigo ciki saboda ya fi tsaro. Bisalam ci gaba.
Asha. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Juma'a 2 ga watan Shawwal a shekara ta 1000 ko 3 ga watan Shawwal a shekara ta 1445, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 12 ga watan 4 a shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗu a wannan munasaba a wannan gari mai albarka na Misau a jihar Bauchi, Arewa maso gabashin Najeriya. Munasabar haɗuwar mu kamar yadda aka sani shine walima ta taya ɗaya daga cikin 'yan uwanmu murna na kammala ginin mahalli da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi iko na yi, wato Alhaji Ali Bello, haka ne, ɗaya daga cikin 'ya'ya na wannan gari mai albarka, wanda muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yawaita ire-irensa a cikin wannan gari, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara horewa matasanmu samun dama na mallakar mahalli, kuma ya zama wannan mahalli a mahaifansu suke samar da su har ma da wajen mahaifansu, don al'ummarsu ta amfana kuma ta yi alfahari da su. Kamar yadda muka sani, a musulunci babu abin da babu. Shi musulunci gamamman addini ne, addinin duniya ne, addinin lahira ne, addinin da ya koyar da mu yadda za mu bauta wa Allah ne mu mutu mu shiga aljanna, kuma ya nuna mana yadda za mu mori rayuwarmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa cewa ka nema cikin abin da Allah madaukakin sarki ya baka gidan lahira, mana cikin lafiyar da Allah ya baka, da ilimin da Allah ya baka, da dukiyar da Allah madaukakin sarki ya baka, daga baki ɗaya ita kanta rayuwar taka, ka yi abin da za ka more shi a gobe kiyama. Domin wannan shine ƙashin bayan halittar ɗan adam. Allah ya halicci ɗan adam ne Ya turo shi duniya don ya gudanar da waɗansu al'amura na wani ɗan lokaci, amma a ƙarshe zai koma lahira. Da haka ɗan adam bai zo ba don ya dawwama a duniya. Ita duniya kamar hanya ce, mun biyo ta ne don mu shuɗe zuwa ga inda muke so mu je, shine lahira. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu yi ƙoƙari a wannan hanya, mu yi abin da za mu je mu tarar da shi a lahira, mu more shi kuma mu amfana da shi, shine ibadar Allah, kama daga kan tauhidi zuwa ga kula da ayyuka na ibada na gabbai na zahiri, da kuma abubuwan da za mu yi na mu'amala tsakaninmu da juna. Sai Allah ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, kuma a tare da haka kada ka manta rabanka na duniya. Mana ita ma duniyar kana da buƙatar ta, ita ma duniyar ana so ka raya ta, ita ma duniyar ana so kai mata hidima irin tata. Shi yasa magabata na ƙwarai suna cewa ad-dunya mazra'atul akhirah, laula ad-dunya lama qamatil akhirah. Duniya gonar lahira ce, in ba a yi duniya ba ba za a yi lahira ba. Duk abin da za a je a gudanar a lahira rahoto ne da kanu na abin da ya gudana a wannan rayuwa ta duniya. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ka gan shi a lahira to sai da ya biyo ta duniya. Allah Maɗaukakin sarki zai tsayar da mu ne a gobe kiyama don yi mana hisabin abin da muka aikata a wannan duniya. To wanda kwata-kwata bai zo duniya ba, ba maganar a yi masa hisabi a lahira, ba maganar a tsayar da shi a lahira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana ni'imomi masu tarin yawa a wannan rayuwa, kuma ya wajabta mana dole ne mu masa godiya akan waɗannan ni'imomin da ya mana. Wanda a ƙarƙashin godiya daga ni'imomin da Allah yake wa bayi, a nan ne aka samo walima da dukkan dangoginta. Larabawa suna da walimomi iri daban-daban wanda sun kai kala 8 ko ma sama da haka. Wanda yana daga cikin ire-iren waɗannan walimomi akwai walimar da ake kiranta da alwakira. Alwakira ita ce walimar mallakar mahalli. Daga alwakru, wakru suna ne daga cikin sunayen mahalli a larabci. Akan ce as-sakanu, akan ce albaitu, akan ce almanzilu, sannan akan ce alwakru. Daka alwakru ana nufin gida ko mahalli. To daka walimar mallakar gida ita ce alwakiratu. Malaman musulunci sun tafi akan cewa wannan walima, duk da babu wani nassi na Ƙur'ani ko na hadisi da ya magana a kanta, amma halacce in dai an yi ta da nufin godiya ga Allah, domin ita godiya ga Allah wajibi ce. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Lallai in Allah ya maka ni'ima to yana bin ka bashin kayi godiya, kayi abin da ake kira da at-tahadduth bi ni'matillah, ka faɗi cewa Allah ya yi min ni'ima. Wannan nau'i ne daga cikin godiya. Sannan ka amfana da wannan ni'imar ta hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta maka, wannan hanya ce daga cikin hanyoyin godiya. Sannan a ga alamar ni'imar a tattare da kai. In wadata ce Allah ya ma, a ga ka sa kaya masu kyau, ka ci abinci mai kyau, ka hau tufafi mai kyau, ka gina gida mai kyau. Ya tabbata cin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah idza an'ama ala abdihi yuridu an yara athara ni'matihi alaihi. Allah idan yawa bawa ni'ima to yana so ya ga alamar ni'imar ta bayyana a tattare da bawa. To da haka wannan walima ta mallakar mahalli tana shiga ƙarƙashin wannan nassosi ne na godiya ga Allah bisa ga ni'ima da kuma nuna ni'imar a fili a ganta kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake son haka. To sannan kamar yadda na gaya mana, yana daga cikin godiya ga ni'imar da Allah maɗaukin sarki yawa bawa, Bawa ya tafiyar da ita wannan ni'imar a bisa ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Da farko mun sani cewa mahalli yana daga cikin larurori na rayuwa. Ɗan adam dole ne yana da buƙatar inda zai zauna, gidan da zai tsare shi daga rana, ya tsare shi daga iska, ya kare shi daga ruwa, kuma ya shiga ya zauna don ya samu nutsuwa a cikinsa. Nutsuwar da zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, nutsuwar da zai kula da tarbiyyar iyalansa, nutsuwar da zai samu matattara inda hankalinsa zai samu kwanciya da nutsuwa. To da haka addinin musulunci ya yi mana bayani irin yadda ya kamata gidajenmu su kasance, irin yadda ya kamata mu gudanar da rayuwarmu a cikin gidajenmu. Na farko, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana annabawa da manzanni don su koyar da mu yadda za mu gudanar da rayuwa ta addini da kuma ta zamantakewar duniya. To sai mu gani yaya annabawa suka gudanar da rayuwarsu a mahallinsu da gidajensu da iyalansu da dukkanin kai komoɗinsu, shige da ficensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayu kuma yana da gida mallakar kansa da kuma wanda ya zauna wanda ba mallakin kansa ba. Malamai sukan ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a gida guda huɗu ne. Na farko gidan kakansa Abu Talib. Na biyu gidan baffansa kakansa Abdul Muttalib, baffansa Abu Talib. Na uku gidan matarsa Khadija. Na huɗu kuma gidansa na kansa wanda ya gina a Madina. To waɗannan gidaje, kamar yadda masu hikima suke cewa, da gidan da kai ka gina da kanka, da gidan da na haya ne, da gidan da aro aka baka, in dai dukkaninsu a ƙarƙashin kulawarka suke, sunansu gidanka. Ma'ana a musulunci ba yi da bambanci tsakanin yadda za ka kula da gidanka na karan kanka wanda ka gina, da wanda aka baka aro, da kuma wanda kake haya a cikinsa. Duk ladubban da musulunci ya tsara ya tanada game da yadda za a zauna a gida iri ɗaya ne. To amma dukkaninmu mun sani cewa da mutumin da Allah ya mallaka masa gidansa na kansa, da wanda aro aka bashi, da wanda haya yake yi, nutsuwarsu ba ɗaya bace ba, sannan ni'imar ba ɗaya bace ba. Wani za ka ga yana da gidan kansa, ba ma gida ɗaya ba, gidaje yake da su, kai har yakan ba wa wani ko yakan ba da haya. To kaga wannan ni'imarsa ba ɗaya bace da wanda shi yake da iya gidan da yake ciki. Wani za ka samu ba yi da gidan kansa, amma Allah ya hore masa abin da zai biya haya. Wannan ni'imarsa ba ta kai ta biyun ba wanda yake da gidan kansa ko da ba yi da wani bayan wannan. Wani kuma za ka samu ba yi da gidan kansa, ba yi da kuɗin haya, amma an ba shi aro. Wani kuma za ka samu ba yi da gidan kansa, ba shi da na hayar, ba a ba shi aron ba, kuma ba yi da kuɗin biyan haya. To haka dai Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta mu mataki-mataki. To amma da wanda yake da na kansa, da wanda ba na kansa ba, da wanda yake cikin na aro, da wanda yake da na haya, dukkanin kamar yadda na gaya mana yadda musulunci ya umarce mu mu gudanar da zamantakewa a gidajenmu da ɗaya ne. Yana daga cikin koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ladubban zamantakewa a gida, addu'ar shiga, addu'ar fita, wanda wannan yana daga cikin godiyar da za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka. Akwai waɗanda za ku ga sukan bi wata hanya koma bayan wadda addinin musulunci ya koyar. Waɗansu ka iya kiransu da suna al'adu ne, waɗansu ka iya kiransu da suna wasu ijtihadat ne. To amma a babi na ibada, kamar yadda muka sani, ba a ijtihadi.
A babi na ibada tawakkufi ake yi, ba ka yi sai abin da nassi ya ce. Wani za ka ga idan ya gina gida yakan kirawo mutane a zo a yi masa saukar ƙur'ani, wani ya yi da kansa, wanda wannan yana daga cikin matsalolin da 'yan kwanan nan suka tayar da cece kuce a duniyar ilimi. Shin wannan ana yi ko ba a yi? Mu gane ba ta aka yi karanta ƙur'ani laifi ba ne, ba wani musulmi da zai faɗi wannan. Amma karanta ƙur'ani a munasaba ta an gina sabon gida a yi sauka, wani lokaci mafi yawa ma ba wai mai gidan ne yake yi ba, gayyatowa yake a yi masa. To wannan baya daga cikin koyarwar magabata, ba wani wanda zai iya buɗe littafi na addini ya karanto maka wannan, babu shi. Abu ne wanda yake ya fi kama da al'ada, ƙila dan a kishiyanci abubuwan da da ake yi a al'adance na gargajiya, na idan an yi biki an gina gida a zo a yi bori a ce za a fitar da aljanin gida ko makamancin haka. Domin tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa gidajenmu ba mu kaɗai muke zaune a cikinsu ba, akwai shaiɗanu a gidajenmu suna zaune tare da mu. Domin Iblis tun ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya tsine masa sakamakon ya ƙi yin sujada ga Annabi Adam, ya roƙi Allah alfarma cewa Allah ya ɗaga masa ƙafa kada ya karɓi rayuwarsa da wuri, kuma Allah ya ba shi damar ya je ya yi ja'in ja da ‘yan adam wajen ya ga ya samu wani kaso daga cikinsu wanda za su taya shi zaman wuta. Sai Ubangiji ya amince masa, kuma ya ce da shi wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika, sai ya ce wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Je ka ka fusgi waɗanda ka samu dama daga cikinsu da muryarka, wanda malamai suka ce muryar shaiɗan shine kayan kiɗe-kiɗe da raye-raye da bushe-bushe. To sannan ya ce ka fusgi wanda ka samu iko daga ciki da tafiyar ƙafa da kuma jansu akan abin hawa. To sannan ka yi tarayya da su a cikin dukiya da kuma a cikin ‘ya'ya. To wajen fassara ya yi tarayya da mu a cikin dukiya da ‘ya'ya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce idan ɗayanku ya zo zai shiga gida sai addu'ar shiga gidan, to shaiɗanun da suka zaro zuga suka biyo shi za su shiga gidansa, za su ce wannan ya yi mana buƙulu, ba mu da wajen zama a cikin gidansa, ma'ana ba za su iya zama a gidan ba. To sannan idan ya shiga gidan, akwai kuma shaiɗanun da su kuma suna gidan, su daman a zaune suke a cikin gidan, su kuma yanzu abin da za su jira shi shine su ga an kawo abinci. Idan aka kawo abinci nan ma za su zura ido su gani zai yi addu'ar da ake yi yayin fara cin abinci. Idan ya yi, to sai su ce wannan ya yi mana buƙulu, ba mu da wajen kwana a gidansa kuma ba mu da abincin da za mu ci tattare da shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka zauna lafiya, gidanka lafiya, abincinka lafiya. To amma inda matsalar take shine idan mutum ya zo shiga gidansa sai bai yi addu'ar shiga gida ba, to shedanu za su yi masa kururuwa, su yi masa shela, su ce ku taho, ga wani wawa nan ya gina gida bai san yadda ake zama a gidan ba, ku zo mu shiga mu kwana a gidan. Da haka manzo Allah ya ce sai shedanu su zo su cika maka gida. Da haka yanzu ka faɗi jarabawa ɗaya, saura ta biyu shine sai su jira kuma a kawo abinci. Idan aka kawo abinci nan ma baka yi bismillah ba, to sai su ce ku zo, kuna da wajen kwana a wannan gida kuma kuna da abincin ci. Sai su sa hannu su ci abincinka tare da kai. To abin da ya fi kowanne muni bayan wannan shine lokacin da mutum kuma zai zo saduwa da iyalinsa, a nan ma idan bai yi addu'ar da ake yi ba ta neman tsari daga shaiɗanu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za su yi tarayya da shaiɗanu wajen jima'i da matarsa. To wannan ladubban su ne abin da ya zama wajibi a gare mu a matsayinmu na musulmi, Mu san su, mu kiyaye su, domin mu samu nutsuwar zama lafiya a cikin gidajenmu da mu da iyalanmu, babu wani shaiɗanci na shaiɗanu. Sannan mu sani ya ɗan uwa, shi gida ba ana gina shi ba ne kawai don a yi bacci. Shi gida ba ana gina shi ba ne ba kawai don a nuna isa da alfahari. A'a, kamar yadda muka faɗa, shi gida ana gina shi ne don godiya ga Allah da ya maka ni'ima ta samun damar gina gidan a matakin farko. Saboda a musulunci ba daidai ba ne kana da damar ka gina gida kuma ka ƙi ginawa. Ba daidai ba ne kana da dama ka gina yalwataccen gida kuma ka zauna da ƙuntataccen gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisin da Imam al-Hakim da Abu Nu'aym suka rawaito, ya ce salafatun min sa'adati ibn Adam wa salafatun min shaqawati ibn Adam. Abubuwa guda uku suna daga cikin arzikin ɗan adam, kamar yadda abubuwa guda uku suna daga cikin tsiyar ɗan adam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-maskan wasi, yalwataccen mahalli yana daga cikin arzikin ɗan adam. Wal markabul hasan, sannan abin hawa mai kyau lafiyayye yana daga cikin arzikin ɗan adam. Sannan wal mar'atul hasana, mace ta gari nagartacciya tana daga cikin arzikin ɗan adam. To kishiyar waɗannan abubuwan guda uku kuma suna daga cikin tsiya ta ɗan adam. Idan Allah Maɗaukakin sarki yana so ya gasa ka, sai ya haɗa ka da ƙuntataccen gida, gidan da idan ka shiga daidai da ƙafarka ba za ka iya miƙewa ba, gidan da in za ka shiga sai ka duƙa ƙashin bayanka ya yi ƙara, gidan da ga ka da ƴaƴa amma kowa gidan bai ishe shi ba, kai a inda kake a ƙuntace, su a inda suke a ƙuntace. To wannan yana daga cikin wahalar rayuwa da kuma ƙuncin rayuwa da kuma tsiyar rayuwa. Ana bani labari wani dattijo ya yi zaman gidan haya, irin gidan hayan nan mai cunkoso mai wahala, gidan hayar da zaka zo ka tarar da mutum biyar suna layin banɗaki. Ya wahala, ya wahala a rayuwa, sai da Allah ya sa ya rayuwarsa ta ja, girma ya ɗan fara kama shi, sai ya samu dama ya sai wani makeken fili, sai ya kirawo injiniya da za a yi masa zanen gida, sai ya ce a yi masa ɗakuna guda uku manya-manya, amma ban ɗakuna guda tara. Sai wannan injiniya ya ce, a'a baba, ya haka, ɗaki na kwanciya da zama ƙwaya uku amma ban ɗaki tara? Ya ce, yaro, ka taɓa zaman gidan haya? Ya ce, to baka san amfanin ban ɗaki ba, kai dai yi min. To da haka ya ɗan uwa, mu sani cewa idan Allah Maɗaukakin sarki yana so ya gasa ɗan adam, to yana daga cikin uƙubar da yake ma sai ya baka takurarren wajen zama. Allah Maɗaukakin sarki ka raba mu da takurarren wajen zama. Bahaushe yakan yi wani karin magana ya ce ƙuntataccen gida wai kamar zuciyar talaka, wai zuciyar talaka ma a ƙuntace take. To haka ƙuntataccen gida. To kaga in an haɗu ga talauci, ga ƙuncin zuci, ga ƙuncin gida, ƙuncin yayi yawa, Allah ya tsare mu. To haka nan abin hawa, idan Allah Maɗaukakin sarki yana so ya maka azaba a duniya, sai ya haɗa ka da abin hawa rikitacce, sai ka ga ba abin da ya haɗa ka da koyon kanikanci, amma dole ka koya. Da yawan mutane za ka ga sun iya gyara saboda sun gamu da rikitacciyar mota. Ya san kukan kafureto, ya san kukan fashewar salansa, ya san kwalafan in ya fara ci ga yadda yake. Amma idan Allah yana so ya maka ni'ima, ba ruwanka da waɗannan abubuwan kwata-kwata, ba ku haɗa hanya da su ba. Idan Allah ya haɗa ka da rigimamman abin hawa, ba kai ba farar riga, ko kana so sai dai ka sa kalar riga, ko ran sallah farar riga ta fi ƙarfinka. Saboda me? Saboda baƙin mai nan ya fita ta can, can kuloci ya ɗauke, can fulogi ya ja mai, can kaza, can kaza. To ballantana kuma uwa uba shine Allah maɗaukin sarki ya haɗa ka da mace wacce take matar banza. To idan Allah maɗaukin sarki ya haɗa maka waɗannan abubuwa, ya gama jarraba ka a rayuwa, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda waɗancan kuma idan Allah yana son ka da rahama da jin kai, sai ya maka tagomashi da su. Allah kai mana tagomashi da su.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin wurdudduka da zikirrukan da za mu lizumci su a gidajenmu shine yawan karatun Alƙur'ani mai girma, musamman kuma suratul Baqara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ash-shaytana yafirru min al-bayti alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara. Shaytanu ba sa zama a gidan da ake karatun suratul Baqara. Da haka duk mutumin da ya mallaki gida, sawa'an sabo ne ko da ɗaɗɗe ne, to lalle ya zama yana lazumin suratul Baqara a cikin gidansa. Kai ka rinka karantawa, ka koyar da iyalanka su rinka karantawa, a rinka kunnawa a MP3 yana karantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da aka karanta suratul Baqara sau ɗaya a gida, to shedan sai yayi kwana 5 bai shigo gidan ba. Kuma idan aka sake karantawa kafin kwana 5 ɗin su ƙare, Allah zai sake ƙara maka wani airtime, wani tazara ta lokaci shi ma na kwana 5. To shi yasa wannan yake nuna mana cewa karatun suratul Baqara a gida ba wai sau ɗaya ake dan za a tare ba shikenan a koma holewa da sharholiya a gida da kaɗe-kaɗe da raye-raye. A'a, duk mutumin da ya fahimci rayuwarsa cewa haka ne, lokacin da Allah ya yi masa ni'ima kawai ya yi wa Allah biki na rana ɗaya, daga nan kuma su raba gari da Allah, to bai ci riban ni'ima ba. Musamman wannan ni'ima ta gida da kuke gani. Gida yadda ɗan adam yake bukatarsa a duniya haka yake bukatarsa a lahira, taro da taro, bal ma buƙatar ka ta lahira ta fi ta duniya. Dan a duniya akwai gidan aro, a duniya akwai gidan haya, amma a lahira duk wanda kaga ya shiga gida nasa ya shiga. Shi yasa masu hikima suka ce la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Dan adam bai da wani gida da zai zauna a cikin sa bayan ya mutu sai wanda ya gina wa kansa da kansa. Amma a duniya wani yana iya ginawa ka shiga, wani yana iya ginawa ya baka aro. Daka idan ka gina gidanka na lahira da kyakkyawan gini, kai zaka ji daɗin zama. In kuma ka gurɓata ginin, kai zaka je ka zauna wa kayanka. A duniya zaka iya gina gida ka ga gidan bai maka ba ka ƙi zama, ƙila ka bar shi haka, ƙila ka ba wani aro ko makamancin haka. Amma a lahira dolen dole in ka gina sai ka zauna. To da haka mu yi ƙoƙari mu amfani da gidajenmu na duniya wajen gina gidajenmu na lahira. Wannan yana daga cikin arhamar da Allah maɗaukakin sarki yake ma, ya baka gidan duniya dan ka samu natsuwar da kai kuma za ka nemi na lahira da kanka da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da dama da daddare haka kawai sai ya tashi, idan tunanin lahira ya zo masa da tausayin iyalinsa da al'ummarsa, sai ya tashi firgigit ya bi ɗakunan matansa yana ku tashi, aiqizu sahibal hujurat, ku tashi waɗannan masu ɗakunan, yana nufin matayensa da iyalansa. Yace rubba kasiyatin fi dunya ariyatin fil akhirah. Sau da dama mutum zai rayu da tufafi a duniya, amma a lahira zai tashi tsirara. Da sau da dama za ka rayu a duniya kana da gidaje, amma a lahira gidan zama ɗaya ya gagare ka, sai ka zama kana cikin ƙunci, kana cikin wahala, kana cikin tashin hankali. To shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana abubuwan da za mu gina gidajenmu na lahira da su, kama daga kan ibada, salloli musamman na nafilfili. Manzo Allah ce khairu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Fiyayyar sallah da ɗan adam zai yi kowace ce, ita ce wacce zai yi a gidansa in ban da ta farilla. A wani hadisin ya ce sallu fi buyutikum wa la taj'aluha qubura. Ku rinka sallah a gidajenku, kar ku mai da su kaburbura. Sallah a gida tana raya gida. Sallah a gida tana sa mai wannan gidan ya zama cewa yana amfani da gidansa na duniya wajen gina gidansa na lahira. To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance bisa ga sunnarsa, idan aka yi sabon gida ko ma tsoho ne, sahabbansa sukan gayyace shi ya je gidan ya musu addu'a ya sa albarka, kuma har ma ya ce ku nuna min wajen da zan yi muku sallah. Sai manzo Allah ya sallah a waje dan sahabbai su riƙi wajen dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma su ci gaba da raya wajen da ibadunsu na sallah. Da haka waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ya zama wajibi mu san su, mu kiyaye su wajen yadda za mu yi mu raya gidajenmu.
Kuma dukkanin wani abu da muka san zai iya shigowa ya ɓarnata mana gida, ya lalata mana gida, to dole ne mu kula da shi. Mu sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana yana daga cikin abin da yake sanya mana tsaro da kariya da shi daga sharrin iblis shine karatun Alqur'ani. Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Idan kana karatun Alqur'ani za mu ke sanya shamaki tsakaninka da waɗanda ba su imani da ranar lahira ba, kuma shamaki mai tsanani, katanga wacce take gagara haure, wacce ba za a iya tsallaka ta ba. Wani boka ya taɓa musulunta, ya tuba ya daina tsafi. Sai ake tambayarsa, lokacin da kake kafuri, kake boka, kake abubuwa na tsafi da surkulle, wani aiki ne ya fi baka wahala idan an sa ka yi shi? Ya ce aikin tura aljani zuwa wajen mai karatun Ƙur'ani. Ya ce ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, mun sha tura a sa mu yi aiki mai tsada mai wahala, a yi yanke-yanke, a yi tsafe-tsafe, a zub da jini akan mu tura wa mai karatun Alƙur'ani aljani. Ya ce amma wallahi aljanin baya iya zuwa. Wani lokaci aljanin zai je amma sai ya ce mana bai ga mutumin ba, mu kuma ga mutumin muna kallon sa. Ya ce to ban fahimci wannan ba sai da na daina tsafi, na daina bokanci, na karanta wannan ayar na fahimce ta, sai na gane ashe mutum idan yana karatun Alƙur'ani aljanu ba sa ganin sa. Duk yadda za a tura maka su ba za su ganka ba. To sau da dama idan muka yi gidajenmu, babban tunanin da yake zuwan mana shine ya za mu tsare gidajenmu. Yana daga cikin abin da 'yan tsubbu suke cin kasuwa da mutane shine a ce za a baka addu'ar kafi ko layar kafi ko layar tsari. Wani lokaci za ka ga an haɗa mutum da binne-binne, kan ka zauna a gidanka a ce je ka binne waje kaza, je ka tona waje kaza, je ka haƙe waje kaza. Wata layar za a ce ka zo ka sa ta daidai kanka saitin inda gadonka yake, da ka kwanta sai ka kalle ta tukuna. Wata layar sai ka tsallaka a bakin ƙyaure take. Wata layar a haɗa ta da ƙahon rago ko wani abu makamancin haka. To duk waɗannan abubuwa ya ƴan uwa, tabbas ɗan adam yana buƙatar su. Shi yasa addinin musulunci ya maka tanadin su na gaskiya, ba na bogi ba, ba na damfara na yaudara ba. Ba yadda za a yi ƙahon rago ya iya tsare mutum, hasali ma shi rago baya tsaro, ballantana ƙahonsa. Da ma ce aka yi za a kawo maka kan kare, to an san shi kare daman yana gadi, amma sai aka ce ƙahon rago. Kuma da kamata a ce ma kan ragon gaba ɗaya, domin rago yana yin tunkuyi da kai. To amma me yasa aka ce sai ƙaho kuma ka yadda? Saboda ka saki gaskiya, shi yasa hankalinka ma bai yi maka aiki ba, tunaninka ma bai yi maka aiki ba. So da haka ya ƴan uwa, lokacin da mutum zai shiga gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu yi addu'a: bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Kaga wannan addu'a ce ta shiga gida. To haka nan addu'a ta fita gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da zikirin fita daga gida ko bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أذل أو أذل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. To sannan idan mutum ya je zai zauna, a duk inda zai zauna, wannan ko a gida ko a wajen gida, a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq. In wani binni aka yi maka, kai in wani ƙwaro ne ma yake cikin tabar maka ko akan gadonka, to wallahi ba zai iya cutar da kai ba. Al-imam al-Qurtubi yana faɗa ya ce na kasance ina yin wannan addu'a duk lokacin da na zo zan zauna. Wata rana kawai sai na kuskure ban yi ta ba, da na zauna kawai sai kunama ta cije ni. To a al'ada ga waɗanda suka san ɗabi'a ta ƙwari sun ce ita kunama idan kaga ta zo ta zauna a waje har ta yi ƙwai, to ta daɗe a wajen. Tana daga cikin ƙwari wanda suke da daɗewa kafin su yi ƙwai, kafin su ƙyanƙyashe. Shi Imamul Qurtubi ranar ya zo zai zauna ne a wajen zamansa a gidansa, sai ya manta bai yi addu'a ba. Yana zama sai kunama ta cije shi. Da aka tashi aka buɗa sai aka ga kunamar har ta yi ƙwai, har ta fara ƙyanƙyasa, ma'ana ta daɗe a wajen, shi kuma kullum sai ya zauna a kanta, bata taɓa cizonsa ba.
Yace to sai ya tsaya yake tunani, ya aka yi da kullum in na zauna ba ta cizo na, me kuma yasa yau ta cije ni? Saboda ka'idar bayan Allah idan matsala ta same su suna yin tunani su yi bitar kansu da kansu. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce sai ya gano ranar da ya zo ya taho yana zancen zuci ne, sai ya zo ya zauna ba tare da yayi wannan zikirin ba, shi yasa kunama ta samu damar cizon sa. To sai karanto wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya karanta wannan addu'a ya zauna, to ko da akwai wata dabba mai cutarwa a wajen ba za ta cutar da shi ba. Sai ya gane ashe duk da yake zama akan wannan kunama yana danne ta tana jin zafi, bata taɓa cizon sa ba saboda tasirin wannan addu'a. To shi yasa zaka ga idan mutum yana yin irin waɗannan koyaushe zai kasance tare da kariyar Allah daga abin da yake gani da ma wanda baya gani, da wanda ya sani da ma wanda bai sani ba. Amma matuƙar ka ce zaka dogara da waɗannan abubuwa waɗanda addini bai yarda da su ba, hasali ma abubuwa ne na shirka, to Allah zai bakka da kayanka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce ya ce man allaka shay'an wukila ilayhi, duk wanda ya rataye wani abu da zummar ya tsare shi ko ya kare shi, to Allah zai bar shi da abin. Idan ka rataye ƙahon rago ko wata laya ka binne ko ka tona ka sa, to sai Allah ya bakka da ita. Shi yasa za ku ga sau da dama wani lokaci sai ɓarawo ya shiga gidanka, sai ya gama maka sata sai ya ɗauko ƙahon ragonka sai ya aje ma a kusa da kanka ya tafiyarsa, ma'ana don ya nuna maka baka da wayo. Kuma tabbas ɗin baka da wayan, khasirar duniya wal akhirah, kai asarar duniya ka, kai asarar lahirarka. Yana daga cikin abubuwan da za mu kula da su ƙwarai da gaske don gidajenmu su zama waje masu albarka, shine kula da dukkanin abubuwan da za a ji ko a gani ko a kalla a gidajen. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu wasu zamani, kuma Allah shine zamani domin shi yake juya zamani. Akwai abubuwan da babu makawa dole sai mun rayu da su. Ba zai yi ka ce gidanka ba za a ji talabijin ba, ba za a kalli talabijin ba, ba za a ji rediyo ba, ba za a kalli satellite ba, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba. Wannan ba shine halli ba, ba shine mafita ba. Da talabijin da rediyo da dukkan waɗannan na'urorin na zamani ba a yi musu hukunci su a karan kansu, ana yi musu hukunci ne da wanda yake mu'amalantar su. Yanzu kamar loudspeaker ce, loudspeaker in tana masallaci mecece ita? Musulma ce. Kuma in a masallacin Ahlus sunna ce, Ahlus sunna ce. Amma inda ake samun matsala in ta koma coci kuma mecece? Kafira ce. In a masallaci ne kuma na yan bid'a, yar bid'a ce. To haka tibin gidanka, idan tibin gidanka ka sanya mata alkhairi a ciki, to ai alkhairi ce. Amma idan ka sanya mata sharri a ciki fa, sharri ce. Matsalar ba daga tibin ba ne, daga kai ne tibin ne. TV a gidan malam sai ta zama malama, TV a gidan mai tarbiyya sai ta zama mai tarbiyya mai kuma koyar da tarbiyya. Amma TV a gidan mara tarbiyya to ita ma sai ta zama mai mara tarbiyya. To sannan ba za ka ce ba za ka rayu da waɗannan abubuwan ba, domin bincike ya tabbatar da yana daga cikin hanyoyin da ake lalata tarbiyyar 'ya'ya da su shine wasu iyayen sun tsaurara sun ce ba za su sa waɗannan abubuwan ba a gidajensu, to sai maƙota sai su saka, ‘ya'yanka duk sai su tare a can. Ɗanka ya tafi gidan maƙotanka kallon TV, a can kuma ba a monitoring me ake sawa a TV, komai sawa ake. To ai gwanda ka tsare shi a gidanka ka sa masa TV amma ka kula da me za ka sa masa. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi. Kuma alhamdulillah, wato shi Allah subhanahu wata'ala ba inda bayinsa za su yi kuka da shi sai dai su ƙi bauta masa dan ganin damarsu. Amma duk wata hanya da bawa zai fake dan ya saba wa Allah ko ya ba daidai ba, Allah ya toshe masa ita. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana tashoshi na addini masu yaɗa tarbiyya. Za ka samu yau hatta waɗanda suke yin wasan kwaikwayo a wasu tashoshin ana gayyato su a tashoshi na musulunci kuma su zo su yi wasan kwaikwayon da ya dace da ne musulunci da tarbiyya. To da ka iyaye su mai da hankali wajen ire-iren waɗannan abubuwa. To sannan mu sani masu gida muna da sha'awar da ƙoƙarin mu gina wa iyalanmu manya-manyan gidaje.
Muna da sha'awa da ƙoƙarin mu tanadar musu dukkanin kayan more rayuwa. To amma wallahi wannan ba shine yafi zama ƙalubale a kanmu ba. Kula da abin da ake yi a gidajen shine ƙalubale. Mun yi gidaje manya-manya maka maka, walillahi alhamd. Amma wallahi mu sani sai Allah ya tambaye mu akan duk wani lungu da wani sako da ke cikin gidanmu. Me ake gudanarwa a ciki? Iyalanmu me suke yi? Daɗin gida da nutsuwarsa da kayan more rayuwa da aka sa a cikinsa yana shagaltar da iyalanmu gaburan yin sallah, ko kuma yana daɗa taimaka musu ne wajen yin sallah? Nana Aisha tana faɗa, an tambaye ta yaya annabi yake a gidansa, kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi? Sai ta ce kana fi mihnati ahlihi fa idza hadarat as-salah qama ila as-salah. Manzo Allah idan ka same shi a gida simple man ne, duk wata hidimar iyali ta gida yana iya taya iyalansa. In suna shara ya nemi musu wanke-wanke, in suna wanke-wanke ya nemi musu shara. Manzo Allah yana da sauƙin kai. Ta ce to amma fa da zarar lokacin sallah yayi ba sani ba sabo, kowa sai ya tashi yayi sallah a gidan nan sannan annabi yake sakin fuska. To wannan shine ƙalubale. Idan Allah ya sa kayi gida kuma kai ba mazauni ba ne, kila za ka iya sa CCTV don ta rinka gane maka security gida, to kuma ka sa CCTV ta rinka gane maka tarbiyyar iyalanka. Duk lokacin sallah ka rinka yin waya kana jin sun yi sallah, ka sa musu alam ɗin da zai rinka kiɗa a gidan idan lokacin sallah ya, ma'ana ya kaɗa musu ƙararrawa don su tashi su sallah. Imamu Malik ya rawaito a cikin Muwaɗɗa ya ce idan lokacin sallah ya, Sayyidina Umar yana matsayin shugaban ƙasa, amma baya tura wai wasu ma'aikata su je su tashi iyalansa sallah, barin ofis yake ya tafi ɗakunan matansa. In ya je ma ba ca yake ku tashi ku yi sallah ba, sai ya karanto musu faɗin Allah, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ubangiji ya ce ka umarci iyalanka da su sallah, kai ma ka mayar da hankali a kanta, ba za mu tambaye ka dukiya ba in ka zo lahira. Ko shakka babu ni'ima Allah yana yi mana, amma cikin rahamar Allah da jin kansa, idan Allah bai mana ni'ima irin ta duniya ba, ba zai ɗora hisabi a kanta ba. Allah ba zai tambaye ka ya ba kai gida a GRA ba, amma da ya baka madalla. Allah ba zai tambaye ka ya ba kai sa AC a ɗakin kwanciyarka ba, amma in ya baka madalla. Allah ba zai tambaye ka ya baka sa sola a gidanka ba, ya babu CCTV a gidanka, amma in ya baka madalla. Amma ka sani zai tambaye ka an yi sallah a gidanka, ‘ya'yanka sun yi karatun addini, ko kuma tibin da ka maka musu a gida shi ya mai da su da ƙiƙai, tashoshin da ka sakan musu ana ta kallo ko da yaushe shi ya lalata tarbiyyar su. To wannan shine babban ƙalubalen da ya kamata mu kula da shi, kuma mu ji cewa Allah madaukakin sarki zai mana tambaya game da wannan. Allah madaukakin sarki ya yalwata mana cikin arzikinsa. Waɗanda Allah madaukakin sarki ya yalwata musu, Allah madaukakin sarki ka riƙa musu. Waɗanda Allah madaukakin sarki bai ba su ba, Allah madaukakin sarki ka ba su. Ubangiji subhanahu wata'ala yana da yalwar arziki, inda dukkaninmu zai biya mana gabaki ɗayan buƙatunmu na abin duniya, ba abin da zai rabu cikin taskar Allah. To sannan wannan yana daga cikin ƙalubale abin da zan rufe mana da shi. Alhaji Aliyu Bello, wanda yau muke walima kuma muke taya shi murna na samun wannan mahalli da ya yi a mahaifarsa, da dukkanin wanda yake zaune a wajen nan da ma wanda baya zaune a wajen nan, duk tsirara muka zo duniya. Ba wanda ya taho duniya da ATM card, ba wanda ya zo duniya da code na cire kuɗi a banki, ba wanda ya zo da checkbook. To amma abin tambaya, me yasa wane ya samu wane ya rasa? A'a, wane ya nema ne, wane ya ƙi ya nema. To da haka ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu wannan tunani. Kuma ba wanda Allah subhanahu wata'ala da ya turo shi duniya da mahaifiyarsa ta haife shi aka rubuta masa talaka a goshinsa, ba kuma wanda aka rubuta masa mai kuɗi a goshinsa. To da haka wannan yake nuna mana cewa duk wanda kaga ya samu a duniya ne yayi nema yayi. Larabawa suna da karin magana suka ce man jadda wajada, duk wanda ya nema zai samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga sahabbai suna zaune a masallaci, Ana tsaka da cin kasuwa da tsakar rana, ya ce ku tashi ku tafi neman arziki, ku sani sama ba ta ruwan zinare ko azurfa. Yana daga cikin mutuwar zuciyar samarinmu a yau jin cewa Allah zai ba mu, Allah zai ba mu, kuma ba mu nema ba. A'a, duk gatanka baka kai na annabawa ba, amma sai da suka nema sannan Allah ya ba su. Da haka mu zama masu kishin nema, kuma kada mu zama masu raina sana'a. Duk mutumin da kaga ya zama wani, banza ba ta wani. Duk mutumin da yau kaga yana da kuɗi mai yawa, to ka tambayi rayuwarsa wahalar da ya sha kafin ya zo inda ya zo. Kuma kai ma in ka bi, a shirye kake da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Ubangiji maɗaukakin sarki yana bawa duk wanda ya nema a wajensa. Sannan abin a yaba wannan bawan Allah ne na yadda ya tunani mai kyau na ya zo ya wannan gida ka ta fare a mahaifarsa. Da yawa daga cikin mutane, mu da yake muna mu'amala da mutane mu'amala ta wa'azi, muna ganin ƙalubale da yawa. Wani zai ce maka a Legas babansu ya je ya nemi kuɗi ya aure a can ya mutu a can. Ƴaƴan na Legas ba su san ƴan uwan na nan ba. Wannan yana faruwa da yawa. To amma idan kana da tunani, duk inda ka je ka dawo kar ka manta asalinka. Ka zo ka gina asalinka, ka kawo arziki garinku. Abin da waɗansu suka fi mu da shi kenan, su zo su nemi kuɗi a yankin mu su kwashe kuma su kai yankunansu, su ɗebo ƴan uwansu su kawo su zo su ci arziki a wajenmu. Amma mu galibi ba ma yin irin wannan. To ya kamata dan Allah ƴan uwa mu rinƙa yin irin wannan kishin. Idan mun samu damammakin da za mu taimaki ƴan uwanmu, mu taimake su. Idan mun je wani waje Allah ya mana arziki, kada mu manta da asalinmu. Allah madaukakin sarki ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya sa wannan gida da Allah ya mallaka wannan bawa nasa da dukkanin waɗanda suke da wannan irin ni'ima tasa, Allah ya sa gidan lahira ya fi na duniya. Allah madaukakin sarki ka sa muhallin da zaka ba mu a lahira ya zamo shine wajen hutawanmu, shine wajen jin daɗinmu da shakatawarmu. Muhallin da ka ba mu a duniya, ya Ubangiji, ka tsare mana shi, ka sa ya zame mana wajen neman gidan lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.